Ƙungiyar mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya ta yi iƙirarin cewa jami'an tsaro sun kashe magoya bayanta aƙalla mutum 15 da kuma jikkata wasu da dama yayin muzaharar ranar Ashura a ranar Talata. Lamarin da ya faru ne a wasu jihohi a arewacin Najeriya, sai dai 'yan sanda sun mutunta zarge-zargen. Ga ƙarin bayanin da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Ƙungiyar mabiya mazhabar Shi'a ta IMN ko kuma ƙungiyar harkar Islama a Najeriya ta yi iƙirarin cewa an kashe magoya bayanta masu ɗan dama ne a jihohi da suka hada da Bauchi da Gombe da Sokoto da Katsina da kuma Kaduna. Kuma cikin wata sanarwa da kakakinta Malam Ibrahim Musa ya fitar, ta yi zargin cewa 'yan sanda ne suka farma magoya bayan nata ko kuma mabiyanta yayin da suke muzahara ta ranar Ashura. Kuma a cewar ta ana gudanar da muzaharar lami lafiya, amma 'yan sanda suka farwa masu muzaharar. Kawo yanzu dai babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da waɗannan mace-mace da kuma adadin mutanen da suka rasa rayukansu. Amma ita ma ƙungiyar ta IMN ta bayyana cewa akwai jihohi da dama da aka gudanar da wannan muzahara lami lafiya. A ɓangare guda kuma, rassan wasu jihohi na rundunar 'yan sandan Najeriya sun musanta zarge-zargen kashe mabiya mazhabar Shi'a da kuma jikkata wasu da dama. Amma dai rundunar 'yan sanda a faɗin ƙasa, wato ta ƙasa gaba ɗaya, kawo yanzu bata fidda wata sanarwa ba. Sai dai tun farko rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta fidda sanarwa inda take batun cewa an haramta wa mabiya ƙungiyar ta IMN yin muzahara, kasancewar ƙungiya ce da aka haramta ta, domin a cewar ta an haramta ayyukan ƙungiyar a Najeriya. To amma mabiya mazhabar Shi'a suna batun cewa muzaharar su ta lumana ce, kuma abu ne da suke gudanarwa kusan shekara-shekara, kuma babu tashin hankali a ciki.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. An faɗa wa ƙasashe mafiya arziki a duniya da cewa lallai sai sun zuba jarin dala triliyan 1 da biliyan 800 domin tunkarar canjin yanayi a duniya. Wata ƙungiya da ake kira Global Commission on Adaptation ita ce ta yi wannan sharhin. Ga Buhari Muhammad Fage da fasarar rahoton Victoria Gill.
Daga tsananin zafi da ba a taɓa yi ba zuwa ƙarin mahaukatan guguwa, masu ilimin kimiyya sun yi amannan cewar illar sauyin yanayi na bayyana a ko'ina cikin duniya. Don haka kwamitin samar da matakan jurewa sauyin yanayi ya shata abin da ya kira ƙwararan hanyoyin jurewa wannan lamari. Babbar shawarar ita ce cewar ya kamata ƙasashe da suka fi arziki su saka kuɗi a yanzu domin kare mafiya talauci da kuma rauni, don kare rayuka da biranen gaɓar teku da abinci da kuma samar da ruwa. Ya zayyana ɓangarori biyar da duniya za ta iya saka jari a kansu. Su ne tsare-tsaren ankararwar farko domin mahaukatan guguwa da manyan igiyoyin ruwa, da inganta aikin gona, da kare samar da ruwa, da karewa da kuma farfado da dazukan gabar kogi, da kuma ƙara samar da abubuwan more rayuwa masu jurewa sauyin yanayi. Wani abu mai sauƙi kamar wannan aiki na yi wa rufin gine-ginen birnin New York farin fenti zai iya ƙara samar da hasken rana da kuma sa gine-gine da unguwanni su yi sanyi. Saka dala tiriliyan 1 da biliyan 800 a gaba wadda za ta taimaka wa jurewa sauyin yanayin, a cewar kwamitin, zai samar da alfanu mai yawan gaske. Rahoton kwamitin ya ce dukkan waɗannan sun kaucewa asara da kuma samar da ribar zamantakewa da muhalli da tattalin arziki ta dala tiriliyan 6 da biliyan 300.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. India ta yi watsi da zarge-zargen Pakistan na cewa ana fuskantar kisan kare dangi a yankin Kashmir wanda India ta ƙwace wa 'yanci. A taron kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva, Pakistan ta zargi India da maida yankin a matsayin wani kurkuku mafi girma a duniya. Amma India ta ce Pakistan ɗin na ƙoƙarin yin rufa-rufa ne game da kurakuranta. Masu fafatuka a Iran kuwa sun ce wata matashiya mai bin wasan ƙwallon ƙafa wacce ta yi yunƙurin halartar wani wasa a Tehran a watan Maris ɗin da ya gabata ta rasu. Matashiyar mai shekaru 29 dai ta cinna wa kanta wuta ne a makon da ya gabata bayan da aka yanke mata hukuncin watanni 6 a gidan yari. An dai haramta wa mata daga zuwa filayen wasa tun shekaru 40 ɗin da suka gabata. Za a kwashe ɗaruruwan 'yan gudun hijira da suka makale a cibiyoyin tsare mutane a Libya zuwa ƙasar Rwanda a cikin 'yan makonni masu zuwa, a wani ɓangare na wata yarjejeniya da aka yi tare da ƙungiyar Tarayyar Afirka AU.
Za a kwashe 'yan gudun hijira 500 a cikin mutum sama da 4,000 da ke cikin gurup na farko da ake kiyasin cewa suna tsare. Wani mutum ɗan Birtaniya wanda ya rasa ganinsa ido ɗaya bayan harin da aka kai masa da ruwan acid a shekaru 20 ɗin da suka gabata, yanzu ganinsa ya dawo sakamakon wani sabon aiki da aka yi masa. Likitocin da suka yi wa James O'Brien aikin na fatan aikin zai taimaka mutane da dama a faɗin duniya. Ga rahoton Amina Abdulkadir.
Sai na ji tamkar wuta ce akan fuskata zuwa idanuna da karan hancina da kuma bakina, dukkan inda ruwan acid ɗin ya taɓa sai da ya ƙone.
An kai wa James hari ne da sinadarin acid lokacin yana ɗan shekara 18.
An watsa mani sinadarin ruwan acid ne kuma ya ƙone kafatanin fatar idona.
Watanni 18 da suka gabata aka fara yi wa James magani da kimiyyar dashen ƙwayoyin halitta domin magance ƙunar da ya samu.
Aikin da muke shine ɗaukar 'yar wata tsoka kwatankwacin tsawon milimita 1 ko 2 daga idanuwansa da ke da lafiya da kuma cire fatar da ta ƙone, sai a dasa ƙwayoyin halittar sabuwar fata akan fatar idanun da ya makance.
Wani bincike ya kwashe tsawon shekara 20 ana James shine mutum na farko da aka taɓa yi wa wannan aiki kyauta.
Ana sa rai da kashi 75 cikin 100 cewa wannan aiki zai magance ciwon da ya samu. Akwai yiwuwar cin nasara saɓanin rashin ta.
Bayan ƙarin yi masa wani aikin, James zai san makomarsa ko aikin ya yi nasara.
Ina iya gani, ina iya ganin kowa a cikin ɗakin nan.
Ina taya James murna matuƙa.
Ina iya gani.
Likitoci na fatan yi wa ƙarin wasu marasa lafiya makamancin aikin da aka yi wa James.
Me kake fatan gani nan gaba?
Ina fatan ganin Lisa da yaranmu. Mun gano wata fitilar kwai ƙirar China da 'yata Edi ta ƙera a farkon wannan shekara, kuma ta rubuta wasu kalaman fata a jikinta da ke cewa ina fatan ganin idanun babana sun samu sauƙi, kuma fatan nata ya tabbata. Yanzu zan iya gaya mata cewa fatanta ya zama gaskiya.